Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 30. Ajiyar zuciya Aina'u ta sauke tare da kwanciya ruf da ciki. Can kuma ta miƙe ta buɗe zip ɗin jakarta ta ɗauko murɗin wiwi ta saka a baki. Ta saka a baki tare da kunna lighter ta hau zuƙa. Sai da ta sha kusan uku sannan ta kora codeine kwalba ɗaya sannan ta faɗi akan gado ta hau bacci. Bayan kwana 3, sam Hajiya bata lura da Anty Maryam bata gidan ba, don tare suka tafi da Moon. Ya Abdulhakim kuwa yayi wani irin zugewa, don washegarin ranar da ya saki Anty Maryam aka dakatar da shi daga aiki. Hajiya kuma ta kasa tambayar ina Anty Maryam duk da kuwa bata ganin ta. Wani irin mahaukacin tsoro Aina'u take idan ta ganta gabanta faɗuwa yake. Nafisa ma haka. Wannan dalilin ne ya saka ta tattara ta bi mijinta duk da dama shi ma abin da yake so kenan. Don dangi sun taso shi gaba akan ta dawo gidan aurenta. Zaune Hajiya ta yi akan kujera ta rasa abin da ke damunta. Ga Laure da ke gefenta wacce lokaci bayan lokaci take saka bayan hannu ta share hawaye. Ta yi wani irin mugun rama, hatta a fuska sai ƙasusuwa suka fito mata. Babu komai a fuskan dai idanu da haƙora. Fitowa Aina'u ta yi daga ɗakin da Hajiya ta ware mata tana fito. Babu wanda ya iya ɗago idanu ya kalle ta a cikinsu. Hajiya, ko kin san wannan abin da ke hannuna? Faɗin Aina'u tana mai kai mazauninta akan kujera. Ɗagowa Hajiya ta yi ta kalli hannun nata tare da girgiza kai. Sakawa a baki Aina'u ta yi tare da kunna lighter ta kai kan wiwi ɗin ta yi masa wani irin zuƙa tare da faɗin, wiwi ce. Zaro idanu Hajiya ta yi tare da yin gum. Laure kuwa babu inda jikinta baya rawa. Ga warin hayaƙi mara daɗi mai tada zuciya, kuma babu wanda ya isa ya tashi a cikinsu. Sai da ta sha biyu sannan ta kwanta akan three-seater tare da ɗaura ƙafa akan saman kujera tana kallon TV. Can kuma ta juyo ta kalli Laure tare da faɗin, ke tashi ki canza min channel zuwa MBC Action. Da sauri Laure ta tashi ta nufi wajen TV ɗin daidai lokacin da Khalil ya yi sallama ya shigo ɗakin domin shaidawa Hajiya yana son shi da Sara su tafi Indiya domin a duba masa jikinta. Don gaba ɗaya result ɗin test ɗin da aka yi mata a asibiti bai nuna tana ɗauke da matsalar komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, warin wiwi fa nake ji a ɗakin nan. Da sauri Laure da Hajiya suka kalli juna sannan suka kalli Aina'u da ta wani irin ɗaure fuska. Hajiya tun kamin ya ƙarasa Hajiya ta yi saurin faɗin, ni dalla ka ishe ni da magana, to ni na sha wiwi. Zaro idanu kalle sai kuma ya maida dubansa zuwa wajen Aina'u tare da faɗin, dan ubanki ke ce kike shan wiwi ko? A watse ta kalle su tare da faɗin, Hajiya ce ta sha. Ko baka ji ta baka amsa ba? Wani wawan mari Khalil ya ɗauke fuskar Aina'u da shi tare da faɗin, zo ki bar gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne ba. To sannu ɗan masu gida, wai ke Khalilullah me yasa baka da kawaici ne a rayuwarka? Ƙanwar matarka ce fa.
Ai ko don uwata ka raga mata. Gaskiya ka ɗauki haƙƙi kuma ka bata haƙuri. Faɗin Hajiya rai ɓace. Nuna Aina'u da ke riƙe da ƙunci yayi da hannu tare da faɗin, wannan ɗin zan bawa haƙuri? Ki yi haƙuri Hajiya, ban taɓa tsallake umarninki ba, amma yau kam ba zan iya abin da kika umarce ni da na yi ba. Hajiya, hayaƙi ma ba son sa kike yi ba na sani. Laure ko ina da tabbacin bata ma taɓa ganin wiwi ba bare ta kai bakinta. Yarinyar da ke fama da kanta ma ina ta ga lokacin shan wiwi. Na yi imani da Allah Aina'u ce ta sha wiwin nan, kuma a yau ɗin nan kuma ba yanzu ba, sai ta bar gidan nan wallahi. Da ƙarfi Hajiya ta ce, to kuwa za ka yi kafara, don Aina'u babu inda za ta je wallahi. Wiwi dai ni na sha, ga ma sauranta nan. Faɗin Hajiya ta hau waige-waige inda za ta hango sauran da Aina'u ta ajiye a falon. Da sauri ta ce, yauwa gashi nan. A tare suka kai jiki, ita ta kai hannu, shi kuma ya kai ƙafa ya take sauran guntun wiwin don kada Hajiya ta kai hannu ta ɗauka. Ai Hajiya da sauri kika yi kika riga sa ɗauka. Kin ga idan kika kunna kika yi zuƙa ɗaya a gabansa, wataƙila ya fi gaskata maganarki. Wani irin shaƙa Khalil ya kai mata tare da faɗin, Hajiya zan kashe yarinyar nan sai dai ni ma a kashe ni. Da sauri Hajiya ta taso ta hau kiciniyar ƙwace hannun Khalil a wuyan Aina'u da har idanunta sun firfito waje. Wallahi idan har baka saki wuyar yarinyar nan ba zan tsine maka albarka. Wani irin wurgi yayi da ita sai da kanta ya bugu da.
Center table ɗin da ke ɗakin ya fashe. Take jini ya hau tartsuwa akan Aina'u, wacce tuni ta sulale ta sume. Hannu Hajiya ta ɗaura a kai tare da faɗin, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khalilullah." Da sauri Khalil ya bar ɗakin a zuciye, don shi ko a jikinsa, don duk uban jinin da ya ga Aina'u na zubarwa. Daga nan fita yayi daga gidan gaba ɗaya domin cuku-cukun fasfot ɗin Sara. Hajiya kuwa gaba ɗaya ta ruɗe, sai kiran sunan Khalil da ya jima da barin gidan take yi. Laure da ke zaune ita ma ko motsi bata yi ba. Addu'a kawai take yi a zuciya, Allah ya sa Aina'u ta mutu kowa ma ya huta. Ruwan firij Hajiya ta ɗauko ta fasa a fuskar Aina'u. A gigice ta farfaɗo tana zazzaro idanuwa. Can kuma ta tashi da sauri jini na ɗiga ta wuce ɗakin da ke mallakinta ta rufo ƙofa. Bata damu da ciwon jikinta ba. Ta matsa tafin hannunta da ƙarfi sai ga Khalil ya bayyana a immigration office suna magana da wani. Wani irin zaro idanuwa tayi tare da faɗin, "Barin ƙasar? To ai sai ku yi tafiyar in gani, duk da kuwa na san idan asibitocin duniyar nan za ku zaga, Sara ba za ta taɓa samun lafiya ba." Tafin hannunta ta kuma matsawa sai ga wannan mummunar halittar ya bayyana fuska a ɗaure tare da faɗin, "To uwar 'yan ƙorafi, menene kuma yanzu?" Kallon gefe tayi tare da kai hannu ta ɗauki kwalbar turaren da ke kan miro ta fasa, sannan ta yanki hannunta na dama tare da tsiyaye jinin a fuskan wannan mutumin. Sannan ta duƙa a kan gwiwoyinta tare da faɗin, "Ka taimake ni kamar yadda Khalil ya zubar min da jini. Ina so shi ma ya ɗanɗana ɗacin da na ji wajen yin kuka da idanunsa. Ina son a yau a yi kukan mutuwa a cikin gidan nan, sannan a hana Khalil fita daga ƙasar nan da matarsa. Ba ma ƙasar ba, a ƙasar ma a gusar masa da tunanin nema wa matarsa magani ko da a wajen Kaduna ne." Ta ƙarasa maganar tare da tara kanta da ke tsiyayar da jini da tafin hannunta, yayin da mummunar halittar nan ya saka harshe yana lashe duk wani jini da ke ɗiga a jikinta. Sai da ya gama lashewa sannan ya shiga ɓaɓɓaka mahaukacin dariya tare da turo hannu ya dafa kanta sannan ya ɓace. Limshe idanu tayi tare da faɗawa bayi don ta san ɓacewar yana nufin buƙatar ta zai biya. Khalil yana tsaye ya ji kamar an kwaɗa masa guduma a kai, yayi saurin dafe kanta da tsugunnawa. "Lafiya Khalilullah?" Abokinsa yayi saurin duƙawa tare da faɗin haka. Bai ce komai ba, amma ya daɗe yana jin wani irin abu a cikin kansa kamin ya miƙe ba tare da ya ce komai ba ya nufi wajen motarsa. "Ibrahim, Ibrahim," abokinsa ya kiransa yana bin bayansa, amma ko sauraron sa bai yi ba ya buɗe motarsa tare da shiga ya ja ya bar wurin. Sai da ya nisa da immigration office ɗin sannan ya soma jin wasai a cikin kansa. Aina'u ko canza kaya tayi tare da yi wa kanta dressing, sannan ta kunna wiwi ta sha tare da codeine saboda zuciyarta da tayi zafi. Sai da ta zuƙi wiwi ta fesar sannan ta ce, "Na rantse da girman Allah, ba don tsananin son da nake maka ba, da wannan marin da kai min ba zai tafi a banza ba, da sai na kashe ka a yau ɗin nan, amma duk da haka you will pay for it." Nafisa na kicin tana dafa pasta. Kasim na falo yana kallon TV kwance akan resting chair da ke falon yana jiranta ta kawo abincin. Dan tunda suka tashi ba su ci komai ba. "Honey, kin kusa?" Ya faɗi da ƙarfi ta yadda Nafisan za ta ci daga kicin. "Soon insha Allah," faɗin Nafisa tana mai saka carrot da ta gama wankewa. A gigice ta saki ludayin da ke hannunta tare da buɗe baki za ta yi ihu. Cak bakin ya tsaya a buɗe ba tare da ihun ya fito ba. Jininta babu inda baya rawa. Ga fitsarin tsoro da ke zirarowa daga jikinta ganin halitta mafi muni a gabanta. Harshe ya fiddo kamar na maciji ya caki wuyanta ya shiga tsotse jinin jikinta. Sai da ya tsotse kaf sannan ya faɗi ƙasa. Ta faɗi ƙasa. Shi kuma ya kai hannu ya cire pipe ɗin gas ɗin tare da haɗa gobara a kicin ɗin sannan ya ɓace ɓat. Da mugun gudu Kasim ya fito daga falon jin wani irin warin gas na bala'i. Yana tura ƙofar kicin gas yayi wani irin uban tsalle ya bugi fuskarsa. Kankace kabo gaba ɗaya gidan ya kama da wuta. Gas ɗin nan kuwa haka ya dinga tsalle yana faɗawa gidan maƙota, kasancewar layi ne na masu kuɗi. Tuni har an kira 'yan kwana-kwana na private, kuma cikin ƙanƙanin lokaci suka iso suka fara aikinsu. Sai da aka fara cire wutan unguwar gaba ɗaya sannan aka shiga kashe wuta. Mutane 16 ne suka yi mummunar ƙonewa, daga ciki har da Kasim mijin Nafisa. Gaba ɗaya tun daga kai har tafin ƙafa ya ƙone. Ana taɓa jikinsa fata ke biyowa. Nafisa kuwa tattare Dagwaje-gwajen naman ta aka yi don wasu ma sun manne a jikin tiles. Da wuƙa aka kankaro. Babu abin da ke tashi unguwar sai koke-koken mutane. Ƴan uwan Kasim kamar za su haukace, wasu suka nufi asibitin da aka kai shi, wasu kuma suna tare da dargwajajjen naman Nafisa. Ya LTG Abdullah suka kira, sai dai namba ɗinsa bai shiga don jiya ya bar ƙasar zuwa China. Mayar da akalan kiran suka yi zuwa ya Abdulhakim, shi kuma ya kashe wayarsa gaba ɗaya saboda tashin hankalin da yake ciki. Khalilullah da ke driving zai dawo gida wayarsa ta hau ringing, sai da ya fakin saboda bai ɗaga kira idan yana driving, sannan ya picking. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya dinga maimaitawa har ya sauke wayar a kunnensa. Haɗa kai da steering yayi, wasu zafafan hawaye na zubo masa daga idanu. Ya jima yana hawaye kamin yayi wa motar key ya nufi can gidan Kasim ɗin. Tun daga nesa da layin yake hango hayaƙi da ƙauri duk da an samu nasarar kashe wutan. Fakin yayi ya nufi inda ƴan uwan Kasim suke. Maza huɗu ne da mata biyu. Matan sai rusa kuka suke yi, mazan kuma sun yi jugum-jugum suna kallon naman Nafisa. Kai tsaye wajen naman yayi tare da dukawa yana kallon wasu maƙudan hawaye na zirarowa daga idanunsa. Jikinsa har rawa yake tsabar tashin hankali. Allah ya ji ƙanki Nafisa, Allah ya sa kina cikin rahamarsa. Annabin rahama ya san da zuwanki. Yana kawowa nan ya fashe da kuka tare da saka tafin hannunsa ya rufe fuskarsa. Sai da Muktar wan Kasim ya ɗago su tare da janye su daga gefen, yana bubbuga kafaɗunsa alamun rarrashi. Haɗa kai da bango Khalil yayi, hawaye sun kasa tsayuwa daga idonsa. Da ƙyar ya iya controlling kansa ya fiddo wayarsa daga aljihu tare da dialing number ya Abdallah. Wayar bai shiga, sai ya kira layin ya Abdulhakim, shi kuma switch off. Sai mayar da akalar kiran zuwa layin Uncle Amiru. Bugu biyu ya ɗaga tare da faɗin, "Tunda na ga kiranka na san ba alkhairi zaka faɗa min ba. Don haka nan baka kira ka gaishe mu, balle kuma yanzu da kai aure kana ganin kanmu ɗaya. Allah ya yi wa Nafisa rasuwa ta hanyar gobara, yanzu haka ina can gidanta." Shine abin da Khalil ya faɗi tare da yanke kiran ba tare da ya bari Uncle ya dire salatin da ya ɗauko ba. Uncle Amiru a gigice ya kira sauran ƴan uwansa a waya ya shaida musu. Nan da nan suka haɗu suka yo gidan wajen Hajiya, maimakon su wuce can gidan Nafisan kai tsaye. Hajiya na jin sautukan muryoyinsu yayin tahowarsu ta ji gabanta ya faɗi, don ta san zuwansu ba alkhairi ba ne. Ɗayan biyu ne, ko sun zo neman kuɗi ko kuma tijarar da suka saba yi mata. Babu sallama suka faɗa ɗakin, kasancewar ƙofar buɗe take don Hajiya ba ta kulle ƙofa idan dai ba dare ba ne. Bilkisu, ashe abin da ya faru kenan? Allah ya ji ƙan Nafisa. Oh, yaushe ƴarta ta koma? Ashe ita ma tana tafe. Da sauri Hajiya ta miƙe tana faɗin, "Ban gane me kuke faɗi ba. Nafisa ce ta mutu? Nafisa tawa?" Kallon kallo aka shiga tsakanin su Uncle Amiru don sun ɗauka ta san da mutuwar. Uncle Shamsu ya ce, "Kenan baki sani ba? Ɗazun nan Khalil ya kira Amiru yake faɗa masa gobara ta kama a gidan, duk sun mutu har da mijin." Hannu Hajiya ta ɗaura a kai tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sau uku sannan ta faɗi ƙasa sumamma. Laure a sittin ta fita ta nufi side ɗin Anty Maryam ta shiga bugawa da ƙarfi. Ya Abdulhakim na fitowa ta kamo hannunsa ta dinga jansa har ɗakin Hajiya. Da sauri ya nufi Hajiya yana jijjiga ta tare da tambayar me ya faru da ita. Uncle Amiru ne ya shaida masa abin da ke faruwa. A gigice ya soma karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can kuma ya cicciɓi Hajiyar zuwa mota ya fita daga gidan zuwa asibiti shi da Laure. Su Uncle suka wuce gidan Nafisa. A can asibitin kuwa jinin Hajiya ya yi mugun hawa. Ya Abdulhakim bai bar asibitin ba sai da Hajiya ta farfaɗo. Aka saka mata drip da kuma alluran bacci. Bai samu sallar gawa ba domin yayyafa naman ruwa aka yi saboda yadda ta yi. Khalil ne ya ce ba sai Hajiya ta ganta ba don ganin naman Nafisa zai iya jefa ta cikin mummunar hali. Ko shi da yake namiji kuma doctor ba ƙaramin tashin hankali yake ciki ba. Suna dawowa daga maƙabarta da ya halarci mutane da yawa don maza da matan unguwa kowa sai da ya ba da shaidan alkhairin Nafisa. Sosai ta samu shaida mai kyau daga 'yan uwa na dangin mijinta don surukarta har yanzu batta cikin hayyacinta. Wani mugun tashin hankali suka kuma taraswa. Gawar Kasim mijin Nafisa aka dawo da ita, shi ma ya amsa kiran Ubangiji domin ba ƙaramin ƙuna yayi ba. Khalil dai ba ƙaramin tashin hankali suka gani ba a ranar. Yayi wani irin zuru-zuru kamar wanda ya shekara yana ciwo. Haka suka kuma yi wa Kasim sallah bayan an yayyafa masa ruwa don shi ma namar jikinsa zai zagwanye in aka sa masa ruwa. Bayan sun kai shi makwanci sun dawo, sai suka shiga gidan su Kasim ɗin aka yi wa juna gaisuwar mutuwa, sannan shi da Laure.
Da ya Abdulhakim suka wuce asibiti wajen Hajiya, duk da ƙanwarta Anty Yagana da Anty Yana suna tare da ita. Gaba ɗaya duk wanda ka kalla tsakanin ya Abdulhakim da Khalil ba wanda zai zama abin tausayi. Ba wanda bai zama abin tausayi ba. Hajiya kuwa ta farfaɗo, amma ko iya ɗago idanu bata yi. Harshen ta ma har ya so ya soma karyewa. Khalil kallo ɗaya yayi wa Hajiyar ya ji hawaye sun taru a idanunsa. Da sauri ya juyo ya bar ɗakin. Anty Yana da yare ta yi wa Laure magana akan ta zauna, ta tsaya, ta zauna a tsaye kamar sanda. Zama tayi tana kallon Hajiya, hawaye na zubowa a idonta. Hannunta Hajiya ta kama tare da faɗin, "Laure, da gaske ta mutu? Da gaske Nafisa ta mutu? Yanzu babu Auta?" Sunkuyar da kai Laure tayi tana hawaye. Anty Yagana ta ce, "Haba Bilki, kullu nafsin za'iqatul maut. Ki daina saka damuwa a ranki. Allah ya fi ki son Nafisa. Na san abin da zafi, amma daurewa zaki yi. Addu'ar ki kawai Nafisa take buƙata a matsayin ki na uwa. BP ɗinki ya hau sosai, idan kina wannan kukan da damuwa ba zai taɓa sauka ba. Dan Allah Bilki, kiyi haƙuri, ki saka zuciyarki haƙurin rashi." Duk cikin yaren Kanuri ta yi maganar, sai kuma ta kalli Laure tare da faɗin, "Je ki kira Khalil ya zo ya mata allurar bacci." Da sauri Hajiya ta ɗaga hannu alamar bata so, tare da danƙe hannun Laure da ɗayan hannunta. Sara ba ƙaramin wahala ta ci ba, ga yunwar da ke nuƙurƙusanta, amma ko motsi ta kasa. Ji take kamar ana hura wuta a jikinta saboda wani irin azabar zafi da take ci. Ta kai gudun AC ɗin ɗakin gaba ɗaya, amma bata daina jin zafin ba. Ta haɗa da warware fanka zuwa namba ɗin ƙarshe, nan ma kamar ƙara hura wutar jikinta take. Ta cire kayan jikinta gaba ɗaya, ya rage daga ita sai bra da pampers ɗin da Khalil ya saka mata, nan ma dai bata ji wani salama ba. Daga ƙarshe sai ta cire komai a jikinta ta kwanta flat a ƙasan tiles, amma still babu wani salama, sai ma ƙaruwa da zafin yake mata, ga kuma fitsarin da ya zama mata mara control yana zubo mata. Dan bata sanin lokacin da take jin zubowarsa, kawai ji take yi.